بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب صلاة الكسوف، أليس كذلك؟ كتاب صلاة الكسوف, littafin sallan kusufi. Da kusufi da kusufi duk ma'anansu ɗaya, ana amfani da su a cikin wata akan kuma rana, kowanne aka yi amfani da shi ya yi daidai. Babul amali fi salatil kusufi, babin da ya zo na kaifiyan yadda ake sallan kusufi. Kaga ya ce salatul kusuf ko? To za mu ga hadisin da ya kawo zance kusufi ake yi insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت تشي خسفت الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace salatul kusufi, amma kawo hadisin khasafati shams, khusufi kenan ko? Rana ta yi zazzaɓi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi kusufi, ta yi kusufi. Fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nas, sai manzon Allah ya zo ya yi ma mutane sallan kusufi ko kusufi na rana. Fa qama, sai ya tsaya. Fa atala alqiyama, ya tsawaita wannan tsayuwa din. Thumma raka'a, sa'an ya yi ruku'i. Fa atala ruku', sa'an ya tsawaita ruku'i din. Thumma qama, sa'an ya da miƙewa ya tsaya. Fa atala alqiyama, ya tsawaita wannan tsayuwa din. Wa huwa duna alqiyam alawwal, bai kai na tsayuwan farko ba. Thumma raka'a fa atala ruku' wa huwa duna ar-ruku' al-awwal, thumma rafa'a fa sajada. Ma'ana wannan raka'a ɗaya an yi ruku'i so nawa? So biyu. Kowane ruku'i shi a tsawaita sallar, amma aka zo ruku'i na biyu ba zai kai tsawon, ba zai kai na farko ba. To sa'an nan fa sajada, sai ya sujada. Thumma fa'ala fi rak'ati al-akhirati mithla zalika. Raka'a ta biyu kuma sai yayi kaman yadda ya raka'a ta farko, yayi ruku'i, ya tsaya yayi karatu mai tsawo, yayi ruku'i, yayi karatu mai tsawo, ya jima cikin ruku'i din, ya dago kuma haka wannan raka'a ita ma yayi ruku'i biyu. Ma'ana sallar khusufi ko kusufi raka'a biyu ruku'i huɗu kenan. Alaysa kazalik? Thumma sarafa, sa'an nan manzon Allah ya idar da sallar sa ya gama. Wa qad tajallat ash-shamsu, Allah ya yayi al'amarin. Fa khataba an-nasa, sai ma mutane khutuba. Wannan yana nuna cewa sallan khusufi ana fara yin sallah ne kafin ayi me? Kafin ayi khutuba. Fahamidallaha wa asna alaihi, ya gode ma Allah ya yabe shi. Thumma qala, sa'an nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi. Inna harfa tawkidin wa nasab. Tabbas dahir lallai babu ko shakka ba ko tantama, ma'ana magana ta gama kenan. Rana da wata alamomi ne cikin alamomin kadaitakan Allah, ayoyi ne cikin ayoyin kadaitakan Allah. Ayoyi sun kasu kashi nawa? Gida uku. Ayat kauniya, ayoyin da kake gani sama da kasa, da ruwa da wata da rana da menene, duk ayoyi ne, alamomi ne da ke tabbatar da kadaitakan Allah madaukakin sarki. Sannan aya ta biyu, mu'jizat, mu'jizozin da Allah ke ba annabawansa da manzannansa don su tabbatar da cewa Allah ne ya aiko su. Ina ma nan mu'jiza? Mu'jiza ita ce abin da manzo ko annabi zai zo, manzo zai zo ya tarar da mutane sun kware cikin abu, to don su tabbatar da cewa lallai wannan daga Allah yake, sai Allah ya hore masa wani abin da zai yi su kasa yin irin shi, su tabbatar da cewa lallai wannan ba yin shi ba ne, Allah ne ya aiko shi. Shine mana mu'jiza, a ajazahum kenan.
Sannan aya ta uku, ayat qur'aniyya waɗanda ake karantawa. Al-ayatu thalathatu anwa'in: al-ayatu al-kawniyya ka-shams wal qamar wal ra'd wal matar wan nujum, hadhihi kullaha ayatun min ayati Allah. Wal aya ath-thaniya al-mu'jizat allati yu'tiha Allah subhanahu wa ta'ala li asfiyaihi wa anbiya'ihi wa rusulihi liyu'akkida annahum rusulun minhu min indihi. والآيات الثالثة الآيات القرآنية. كل هذه علامات على وحدانية الله سبحانه وتعالى. من آيات الله لا يخصفان لموت أحد، باسا ززبي كو كسفوا دن وني يا mutu, wala li hayatihi ko dan wani ya rayu. Mutuwan wani ko rayuwar wani ba shi da alaka da kusufi ko kusufi. Fa idza ra'aytum zalika fad'u Allah, in kuka ga haka ya faru a roki Allah. Wa kabbiru, ku yi kabbara, yuqalu kabbara idza qala Allahu akbar. Wa tasaddaqu, ku yi sadaka. Thumma qala, sa'annan sai manzon Allah ya ci gaba da cewa ya ummata Muhammadin, ya ku al'umman Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wallahi na rantse da Allah, ma min ahadin aghyara min Allah an yazniya abduhu aw tazniya amatuhu. Yace babu wanda ya kai Allah kishin ya ga bawansa na zina ko baiwarsa tana zina, kamar yadda ka san ba za ka so ka ga haka ba. Ya ummata Muhammadin, wallahi na rantse da Allah, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Da kun san abin da na sani, da dariya, da kun yi dariya kaɗan, kun yawaita kuka saboda tsoro, saboda tsoron Allah madaukakin sarki. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس أنه قال يتي خسفت الشمس فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس معه. Da aka samu kusufi na rana sai manzo Allah ya yi sallah, ya gaba ya jagoranci al'umma suka yi sallah. Fa qama qiyaman tawilan nahwan min suratul baqara, shi ya tsaya tsayuwa mai tsawo kwatankwacin karanta suratul baqara. Wannan yana nuna cewa karatun sallan zazzabin rana bayyana karatu ake ko boyewa ake? Eh? Ya aka yi? Ya aka yi? To me yasa ya ce nahwan min suratul baqara? Kiyastawa, eh, kiyastawa yayi, da bayyanawa aka yi fa. Qala thumma raka'a ruku'an tawilan, sa'an ya ruku'i mai tsawo. Thumma rafa'a fa qama qiyaman tawilan, sa'an ya dago daga ruku'in ya tsaya ya tsawaita wannan tsayuwar. Wa huwa duna al-qiyam al-awwal. Thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna ar-ruku'i al-awwal. Thumma sajada. Thumma qama qiyaman tawilan wa huwa duna al-qiyam al-awwal. Thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna ar-ruku'i al-awwal. Ma'ana raka'a biyu da ruku'i hudu kenan. Thumma rafa'a fa qama qiyaman tawilan wa huwa duna al-qiyam al-awwal. Thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna ar-ruku'i al-awwal. Thumma sajada. Thumma insarafa wa qad tajallat ash-shamsu. Faqala inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati Allahi la yakhsifani limauti ahadin wala lihayatihi fa idza ra'aytum dhalika fadhkurullaha. Ku tuna Allah, ku ambaci Allah, ku yi zikirin Allah. Qalu ya Rasulallah, sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ra'aynaka tanawalta shay'an fi maqamika hadha thumma ra'aynaka taka'at. Ya manzon Allah, kana tsaye muka ga kaman zaka ka ɗauko abu haka, sai muka ga kuma ka ja da baya. Faqala, muna son mu san me ya faru. Kana muka ga kaman zaka ɗauko abu, sai muka kuma ka ja da baya, ma'ana ba a ɗauko komai ba kenan, da an ɗauko sai su ce me ka ɗauko, ba haka bane ba. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ra'aytul jannata fatanawaltu minha unqudan. Yace aljanna na gani, Da na ga nonon dabino ko unabi ko wa'yan mana ‘ya'yan itatuwan aljanna, sai na so na ɗauko nono ɗaya na kawo a duniya. Ya ce da na ɗauko da kun ci wannan abincin iya rayuwar duniya. Walau akhadtuhu la akaltum minhu ma baqiyatid dunya. Saboda wannan abincin aljanna ne. Aljanna kuma daban, duk abin da ke cikin aljanna daban yake da na duniya. Saboda duniya ita an yi ta ne za ta kare, aljanna kuma fa abadan ko? Eh, khalidina fiha abadan. To ai aka ce kuma ma damati samawati wal ard. Ba istisna'i ne? Istisna'i ne. Ina ba nan istisna'i? Eh? Me aka togace? To shikenan. Yace wa ra'aytu nara, kuma na ga wuta, Allah ya kiyaye. Falam araka al-yawm manzaran afza'a qaddu afza'a. Yace ban taba ganin wani abin da ke da ban tsoro da razanarwa ba kamar da na ga wutan jahannama. Wa ra'aytu akthara aliha an-nisaa, sai na ga mafi yawancin waɗanda ke cikin wuta mata ne. Qalu, sai suka ce lima ya rasulullah, me yasa haka ya faru ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala li kufrihinna, fa atlaka lafzatil kufr, saboda kafircewansu. Abinda ake nufi da kufur shine butulcewansu. Qila ayakfurna billah, sai aka ce suna kafirce ma Allah ne? Qala yakfurna al'ashira, suna butulce ma wal ashir man tu'ashiruhu. Al'ashir shine wanda kake gogayya da shi, matarka, mijinki. Daga nan za a ta ɗaukan kalman, ai ta ana jan layi ko? Me yasa ya ce yakfurna al'ashira? Mecece illa? Hadha hukmun ma illati al-hukm. Hadha al-hukm huwa dukhuluhunna an-nar. Ma illati hadha al-hukm? Yakfurna al-ibratu bil illa. Yakfurna al-ashira, suna butulce ma abokan gogayyansu, mazansu. Wa yakfurna al-ihsan, kuma suna butulce ma kyautatawa. In ka kyautata mata, kai mata aikin alkhairi. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu, da za ka yi mata alkhairi, ka kyautata mata shekara zamani. Thumma ra'at minka shay, sa'an ta ga kuskure ɗaya, qalat ma ra'aitu minka khairan qad. Me ka taba yi min? Me aka taba yi min? To matsalar in ta tsaya haka da daɗi ko? To amma in aka bi illar maganar, ta shiga wuta ne don illan ita mace ce? Me yasa? Butulcewa, butulcewa, ba haka ba ne ba? In za ka yi mata kirki, wata ka kawo yau, gobe ka kawo, wata 29, ranar 30 wata zai cika, baka kawo ba, sai ta ce me aka taba yi min, me aka taba kawowa? Ba haka ba ne ba? To shi ma namiji in matarsa ta kyautata masa, ta kyautata masa, ya zo ya fushe ce ke mai ke taba yi na alkhairi, kin taba yin wani abin kirki ne ma? Eh? Eh? Ta haihu maka ma ƴaƴa uku huɗu, ran da kai fushe, me ka kin taba yin wani abin kirki ne? Ƴaƴa biyu uku ba abin kirki ba ne ba? Ai ma abinci a girka abin, mana yau ya zo ya tarar da abinci, gobe ya zo ya tarar da abinci, kwana 29. Ran ciko na 30 ya zo ga zafin yunwa, abinci bai hadu ba, me zai yi? Ya manta da wa'ancan duka kenan ko. Wan huk eh? Aisha da sa muka ce ta shiga wuta ne don ita mace ce? A'a. Ga Asiya matan Fir'auna, rabbi ibn li indaka bayt fi jannati bayt wa najjini min fir'auna wa amali. Ba yar aljanna bace ba? Maryam ba yar aljanna bace ba? Mata ba mata ba ne ba? Wa imra'atun safa'u al haddaini law aqsamat ala Allah la abarraha, ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fada ba? To baya shi nuna cewa ita mace ce shi yasa ta shiga wuta. Akwai aikin da yasa ta shiga wuta. To wannan aikin Ba shi da alaka da namiji ko mace ne. Aikin inda duk aka samu aikin hukunci zai tabbata ko ba zai tabbata, zai aiki ko ba zai aiki ba. Haka ne? Haka ne? To shi yasa sai mu fara gyarawa. Mantuwa ma muka yi kafin mu fara karatu. Wancan sati ba mu yi magana game da gaskiya ba. To da ya kamata mu binciki kawunan mu daga sati zuwa yau, waye gyara, waye ƙoƙari ya dan gyara wani abu a cikin rayuwarsa dangane da gaskiya. Da haka ake gyarawa. Ba za ka zo farar ɗaya ka ce za ka gyara duka ba, sai kowa kuma ya shiga wahala. Ba haka ba ne ba, sai duk rayuwar ta shiga wahala. Ka fara ɗaya bayan ɗaya kana ba.
Ko ƙwaya ɗaya ko a ɓangare ɗaya a ce a nan ba za a yi ƙarya ba.
Eh? Sai a fara a hankali, kana ragewa, kana ragewa. To gashi ai magana game da gaskiya, an ce gaskiya ita ce take kaza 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 kaza. To sai ka rage, in kana yin 10 ƙarya 10 sai ka rage kai gaskiya. Gobe ka yi ya zama 8, ya zama 7, ya zama 5, har yanzu sai ga Allah ya dora ka. Saboda manzo Allah ce la yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Haka kuma ƙarya hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Kai dai kai ta ƙoƙari, kai dai kai ta ƙoƙari, bari ta ƙoƙari, ina ittaqullaha kunu ma'as sadiqina, haka aka faɗa. An fahimta? Da wancan satin zuwa yau sai mu ga su wane ne suka yi ƙoƙari alal aqall aka gyara. Ba za ka yi farab ɗaya shekara ka 20 30 kana ƙarya, baka damu ba, kana hiranka ka saki baki kana faɗa, rana ɗaya ka zo ka ce za ka gyara duka? Da wahala ko? To sai a tafi a hankali, a hankali, a hankali. Matsaloli, akwai matsalan da in za ka ɗauki shekara 20 wallahi ba za ka gama gyara shi ba. In ka ce za ka gyara shi farab ɗaya, sai kuma al'umma duk su shiga cikin wahala farab ɗaya, lokaci ɗaya. An fahimta? Shi yasa yanzu hukuncin ya zo ne da sunan mata akan mata, amma illar ita ce butulcewa. To namijin ya butulce shi a bashi sadaka, shi a bashi kyauta. Mana butulcin mata ne ke da ɗoyi wajen Allah, butulcin maza shi yana da ƙanshi. Shi kenan tun da an kawo illa. A zance ya fi muni, ba zance ya fi muni, ya danganci aikin. Ya danganci aikin da aka yi. Ba kama lissafi ba. Wata ɗaya kwana 30 ne, kullum za ka zo ka tarar da abinci lafiya lafiya. Kwana 29, ranar cikon 30 ka zo ka duk kwana 29 ɗin da kake zuwa kana ganin kuma ya daidai, kana godewa, kana yabawa, kana ba da kyauta don kuma ya yi daidai. To ashe ba ka yi adalci ba in ka zo ka tarar da yau cikon 30 ɗin nan. Mai yiwa almajiri ne ya je bai dawo da wuri ba, ɗauke wuta aka yi, reka an ɗauke ruwa ne, mai yiwa gas ne kare, mai yiwa wutan baka nan zir ne, mai yiwa rana ɗaya ɗin ka kasa haƙuri sai ka hau faɗa. Kwana 29 ɗin kana yabo, in ka zo ka tarar da abinci kana yaba mata, ka yi ma iyayenta addu'a, a'a ba ka yi. Ka zo da yunwa sai ka zauna ka ci abinci. Yau ka zo abinci bai yi ba a gama ba, sai ka hau da me? Don Allah yana da daɗi ma? Yana da daɗi? Mace da ta haifa ma 'ya'ya 2, 3, 4, 5 har 10, rana ɗaya ka fi, kin taɓa yin wani abin alkhairi, kin taɓa yin wani aikin alkhairi ne? Na kuda fa, tarbiyan 'ya'ya fa, yaya? Za mu fara gyarawa daga kanmu ko? Wannan al'umma da kake gani duk hayaniya kuke yi. Babu wani wanda ke kan mulki fa sai abin da mulkin ke gaban shi. Isa karatu sai dai zama cikin masallaci shikenan. Kai ma da kake ɗaukan karatun ka tashi kaje kai ma harkar ka kake shiga. Allah kuma Allah ya zura ido yana kallon kowa, kuma kowa zai dandana kudarsa. Eh, Allah ya kiyaye. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن يهودية جاءت تسألها. وتبا يهودية تزوتنا تنبين أنا عائشة، فقالت سيتشي أعاذك الله من عذاب القبر. الله يسريك دا عذابا متى عذابا كبري. فقالت عائشة Fasa'alat Aisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayu'azzabu an-nasu fi quburihim? To lokacin na Aisha bata san ana azaba cikin kabari ba. Maganan ba Yahudiyan yasa ashe ana azaba cikin kabari. To amma bari nemi tabbas, ya manzon Allah, aka yi azaba a cikin kabari kuwa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a'izan billah. Sai manzon Allah ya faɗa yana neman tsari daga Allah min zalika. Thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata ghadatin. Wata rana sai manzon Allah ya hawa bar hawarsa markaban, fa khasafati shamsu, sai rana ta samu zazzaɓi. Faraja duhan, sai manzon Allah ya dawo gida lokacin walha. Famarra baina zaharana al-hujar, sai ya shige ya wuce wajen dakunansu. Thumma qama yusalli wa qama an-nasu wara'ahu. Ma'ana da ya shige dakunan sai ma'ana masallaci kenan ko wani gefe. Manzo Allah ya tsaya yana sallah, sai mutane suka zo suka bi shi suna sallah. Fa qama qiyaman tawilan, thumma raka'a ruku'an tawilan, thumma rafa'a fa qama qiyaman tawilan wa huwa duna al-qiyam al-awwal, thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna ar-ruku' al-awwal, thumma rafa'a fasajada, thumma qama qiyaman tawilan wa huwa duna al-qiyam al-awwal, thumma raka'a ruku'an tawilan wa huwa duna ar-ruku' al-awwal, thumma rafa'a فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول. أنسى مركع بيو سجدا هدكو. ثم رفع رأسه، ثم رفع، ثم سجد، ثم انصرف، فقال ما شاء الله أن يقول، ثم أمرهم أن يتعوذوا بالله من عذاب القبر. Sai ce ku nemi tsari daga azaban kabari. Yanzu jawabin na Aisha ya zo kenan ko? Abinda bai Yahudiyan ta fara ga manzo Allah ya tabbatar kenan ko? Gaskiya duk inda take karbanta ake. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wal haqq huwa ash-shay'u thabit. Alaysa kadhalik? Bilkis ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata sai Allah wa kadhalika yaf'aluna. Gaskiya duk inda ta fito karbanta ake. An fahimta? Kowa da yadda ake tafiyar da shi. Aka ce musulmi sai yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, sifofin da aka bayyana ba mu karanta ba wancan sati ba. To in ya zama na kafiri ne kuma me ake buƙata? Ana son shi kafiri shi ma sai yayi sallah, shi yayi zakka. Abinda ake nema wajen kafiri adalci. Kafiri yayi adalci tunda yana da addinin shi da yake bi. Ba za ka ce sai ya ba da zakka, sai yayi sallah, sai ya imani, sai abubuwan nan ba. A kafiri ne dama. To me ake buƙata a wajensa yayi don rayuwa ta tafi? Adalci. Allah yana karɓan adalci ko da wajen kafiri ne. Ko kafiri ne in yi adalci Allah zai mara masa ya ci gaba da mulkinsa zuwa wani lokaci. Amma musulmi in yi zalunci Allah baya son zalunci. Saboda zalunci da adalci. Allah na son adalci, baya son kafirci, baya son zalunci. In kafiri ya yi adalci ya yi daidai, in musulmi ya yi zalunci ya yi kuskure, tare da cewa kafiri ne fa, wannan kuma tare da cewa musulmi ne. An fahimta? Babu ma ja'a fi salatil kusuf, babin da ya zo na sallan kusufi. Qala haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an Fatimah bint al-Munzir an Asma' bint Abi Bakr as-Siddiq annaha qalat ataitu Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam hina khasafat ash-shams. Tace da aka samu zazzaɓin rana sai na zo wajen Nana Aisha. Fa idhan nasu qiyamun yusalluna, sai ga mutane sai suna sallah. Wa idza hiya qa'imatun tusalli, sai ga Nana Aisha. Wannan an nuna kaifiyan yin sallan kenan. Yanzu kuma ya kawo nassin da ke tabbatar da sallan. Yace sai ga Nana Aisha ta ma tana sai tana sallah. Fa qultu malin nas, wannan bakon da ta zo ce me ya faru ma mutane ne, bata san abin da ake ciki ba. Malin nas, me ya faru ne? Fa asharat bi yadiha nahwa as-sama'i wa qalat subhanallah. Sai Nana Aisha ta yi ishara da hannunta tana nuna mata sama, sai ta ce subhanallah, yanzu ta kara shiga duhu kuma kenan. Fa qultu ayatun, sai na ce alama ce, aya ce Allah ya saukar. Fa asharat bi rasiha an na'am, sai ta yi haka eh. Qalat fa qumtu hatta tajallani al-ghashu, tace sai na tashi har sai da ta shiga wani hali na rudani har ya rufe ta baki ɗaya kamar su ma za ta suma. Waja'altu asubba fawqa rasi alma'a, Sai ta ce sai na zo ina na ɗebo ruwa ina zuba kaina don na farfado sosai. Fahamidallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa asna alaihi, sai manzo Allah ya gode ma Allah ya masa kirari. Thumma qala, sa'annan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Yace babu wani abin da ban gan shi ba sai dai na inda nake tsaye a nan sai da na gan shi duk baki ɗaya har zuwa ana da kasa. Hatta aljannata wan nar, har aljanna da wuta na gansu. Wala qad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil quburi mithla aw qariban min fitnati ad-dajjal. Laqad للتوكيد لمي قد حرف تحقيق، أليس كذلك؟ تبس والله تبس za a fitine ku a cikin kabari kaman kwatankwacin fitinar Dajjal. Allah ya kiyaye. La adri ayyatuhuma qalat Asma'u, ita ce Asma'u ta faɗi ɗayan kalmomi ɗin nan, ban san wace ce ta kalma, ina shakka, shi yasa sai a kawo duka baki ɗaya. Yu'ta ahadukum fa yuqalu lahu, yana cikin fitinan kabari, Allah ya kiyaye, za a zo ma ɗayan ku sai a ce masa ma ilmuka bi hadha ar-rajul, me ka sani game da wannan mutumin, me kake fada game da wannan mutumin? Hadha ar-rajul, wannan mutumin, manzon Allah kenan sallallahu alaihi Muhammad. Fa amma al-mu'minu aw al-muqin la adri ayya dhalika qalat Asma'u, ban sani ba Asma'u ta ce wa mumini ta ce ko muqin. Fa yaqulu, sai ya ce huwa Muhammadun Rasulullah, huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mubtada da labari kenan. Fa yaqulu aina maqulul qawl huwa ضمير الفصل كنا، أليس كذلك؟ في محل رفع مبتدا هو محمد، كو مبتدا ثاني كو لابار المبتدا رسول الله، شي إن يزما هو مبتدا محمد مبتدا ثاني كنا، رسول الله خبر المبتدا، كوكو هو مبتدا محمد رسول الله مبتدا خبري كنا، لابار مبتدا كنا، كو مبتدا da labari, ko mubtada na farko ɗaya, mubtada na biyu, wal jumla min al mubtada الثاني wal akhab al khabar fi mahall rafa'in khabar lil mubtada al awwal, alaysa kadhalik? Hakaza al i'rab. Ko huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinat, ya taho mana da al'amura da suke warkarwa bayyanannu. Haka ya ce lailu haka nahariha, haske na zo muku, alam atikum biya bayda naqiya, ban taho muku da su fara abin nan farare ba. Wata rana Sayyidina Umar daga yaƙin Khaibar she ya tsinci takarda, ya ga takarda ashe cikin Attaura ne, sai ya ɗauka yana duba. Kowa kaga takarda zaka ɗauka kana duban menene. Sai manzo Allah ya gani menene wannan takarda, ce takarda ce ta Attaura. Yace alam atikum biha bayda naqiya, me hada ka da Attaura? Alam atikum biha bayda naqiya, alam atikum biha bayda naqiya, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, innama ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam. Ni ne tsage rabonku na annabawa, ku kuma ku ne tsago rabona na al'umman. Kawai an tsinci Attaura ana kallo kenan, manzon Allah ya fushi yana cewa alam atikum biha bayda naqiya. Attaura ɗin nan kuma littafi ne daga Allah, sai dai sun barna suka yi a ciki. To ina ga wanda ya kirkiro, waɗanda suka kirkiro suka zo suka nesa ta mutane ga barin abin da manzon Allah ya taho da shi. Har shaidan ya je ya yi saka a cikin zukatansu, zuciya ta kekashe a hankali har ta fita daga son manzon Allah da girmama shi, suna son wani abu daban, wani daban, suna girmama shi fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharri ne na shaidan, sharri ne na Iblis. Ja'ana bil bayyinat wal huda, da shari'a. Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Fa'ajabna, sai su muka amsa.
In kana fada da manzon Allah ne, kana gaba da manzon Allah ne, zaka iya samun wannan jawabi a cikin kabari. Wa amanna, sai muka amsa kiran, muka yi imani, muka ba da gaskiya. Wattaba'na, mahallu khatarin kenan, tauhidul ittiba. Wattaba'na, muka bi shi shi kadai, babu wani makhluki da ke da cewa matukan manzon Allah na da fada a nan. Har ya zama wani makhluki na da fada inda manzon Allah ya fada, babu tauhidul ittiba, ba za ka yi cewa wattaba'na. Bahaushe ma mutum ya mutu sai ya riga mu gidan. Ai in ƙarya ka yi abin da za ka yi ka iya a nan, duk ƙaryar da za ka yi ka yi shi a nan. Mutum na mutuwa yana shiga kabari, magana ta kare, komai gaskiya fili ne, har lahira, har aljanna ko wuta, Allah ya kiyaye. Abin da ke akwai shine ƙarya. Ba duniya ake ƙarya ba, ga duniya ake ƙarya. Ai ban sani ba ka yi min ƙarya, ba ka sani ba da yi ma ƙarya, ba haka ba ne ba. To amma inda komai fili yake, bayyana yake, to ƙarya mai ma za ka yi? Alaysa kadhalik? Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi nam salihan, kwanta kai baccinka lafiya lafiya. Qad alimna in kunta la mu'minan, ai tabbas mun san kai wallahi kai mumini ne. Jarrabawa ake fa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan manzon Allah ake jarrabawa cikin kabari. Daga nan za a tabbata ma wallahi kai mumini ne. Wa ammal munafiqu, amma munafiki wanda ke bayyana akasin abin da ke ɓoye a cikin zuciyarsa, awul murtab, ma mana murtab, wanda suke kokanto, ba su da tabbas cewa abin da manzon Allah ya taho da shi shi yafi. Ba su da in ba haka ba, in na yi tabbas abin da manzon Allah ya taho da shi shi yafi, dan me zan ajiye in ɗauko wani? Ina da yakini cewa abin da manzon Allah ya taho da shi shine daidai, dan me zan kirkiro nawa? Wa ammal munafiq, amma munafiki, aw al murtab, ko mai kokonto, mai shakka, me zai ce? Ce la adri, ya ce la adri ayyatu ma qalat munafiq aw al murtab asma, fa yaqulu la adri, sai ce wallahi ban, sai ce ban sani ba. Ba zai iya karya ba, bai sani ba ya ce ya sani. Ai duk abin da kaga ka faɗa a lahira, duniya ka tanaje shi fa. Babu abin da zaka je lahira ka tanada makanka fa, ka bar shi duniya. Khilar ji'u wara'akum faltamisu nuran. Wannan da kuke gani ba nan muka same shi ba, duniya muka tanadar da shi, muka sha wahala, muka jajirce, aka hana mu, aka yi, aka yi, muka kiya, sai manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kuka ga wannan haske. Unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum. Nan ba wajen aiki ba ne, can ake aiki, nan kuka bar abin. Lokacin da muka yi ƙarfin hali, muna kwana da yunwa, muna ana kaza ana kaza, muka ce a'a, sai kaza sai kaza sai kaza, ba daɗi. Kuma lokacin me kuka yi? Kun shagala da duniya. Wannan baya son a bata mishi, wannan baya son a zage shi, wannan baya son ya sallama ya kama gaskiya, wannan baya son kaza kaza saboda maslahatin shi. To ga ranar ta nan, Allah ya kiyaye. La adri, ban sani ba, samitu nasa yaquluna shay'an fa qultu. Ban sani ba, na je mutane na fada ne suka ce in zo in karɓa, in zo in shiga, shine daidai, shine daidai, shine daidai. Ni ma na je na shiga na karɓa. To ga ranar ta nan, ga ranar ta nan. La adri, ban sani ba, samitu nasa, mutane na ji suna cewa ai tattalin arziki sai ƙasashen Turai, ai siyasa sai kaza, ai addini sai kaza, ai kaza kaza sai kaza. Sai na bar sunnan, ashe ni ban san inda gaskiyar take kenan ba. Aka yaudare ni, aka ƙawata min abubuwa, na je ina bin su. To ga ranar ta nan. La adri samitu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu, sai na faɗa. To shikenan, me yasa sakamakon ka yau? Allah ya kiyaye. Kitabul istisqa, alaysa kadhalik? Littafin addu'a ko sallan neman shayarwa. An samu rashi kamfan ruwa, komai yana bushewa, an shiga cikin wani hali mara daɗi. To sai a je a roki Allah. Allah shi ke da ruwa, shi zai bayar. Allah shi ne mai bayarwa. Inna Allah huwal mani'ul mu'ti.
Babul amali fil istisqa, babin da ya zo na bayanin yaya ake addu'a sallar neman shayarwa. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم أنه سمع عباد بن تميم يقول: سمعت عبد الله بن زيد المازني يقول: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المصلى. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa musalla wajen sallah, ko sallar idi ko na shayarwa ko sallar mai ba cikin masallaci kenan akai ba. Fastasqa, sai aka roki Allah ya ba da ruwa. Wa hawwala rida'ahu hina istaqbala alqibla, ya canza tufa mayafinsa lokacin da ya fuskanci alqibla, sai ya canza mayafinsa, dama ya koma hagu, hagu ya koma dama. Qala Yahya: wasu ila Malikun an salatil istisqa'i kam hiya? Aka tambayi Imamu Malik sallan shayarwa rak'a nawa ake yi? Fa qala: rak'atani, ya ce rak'a guda biyu ake yi. Walakin yabda'u al-imamu bis salati qabla al-khutbah, sai dai za a fara yin sallan ne, sa'an nan in an idar da sallah sai ayi khutba. Fa yusalli rak'ataini, sai liman ya salla raka'a biyu. Thumma yakhutubu qa'iman, sai ya tsaya yana khutba, yad'u wa yad'u, yana roƙon Allah, yana addu'a. Wa yastaqbilu al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Wa yuhawwilu rida'ahu hina yastaqbilu al-qibla, in ya fuskanci al-qibla sai ya canza mayafinsa, dama hagu, hagu dama. Wa yajharu fi rak'atayn bil qira'a, hadha nass. Wa yajharu fi rak'atayn bil qira'a, ya bayyana karatu a cikin raka'a guda biyu. Wa idza hawwala rida'ahu, in ya canza mayafinsa, ja'ala allazi ala yaminihi ala shimalihi wallazi ala shimalihi ala yaminihi. An fahimta? Wa yuhawwilu nasu ardiyatahu, sai sauran jama'a ma musu masu caccanza mayafinsu mayafansu. Idza hawwala al-imamu rida'ahu, lokacin liman yayi. Wa yastaqbiluna al-qiblata wa hum qu'ud, mamu suna zaune za su caccanza mayafansu suna fuskantar al-qibla. Babu ma ja'a fil istisqa, babin da ya zo na istisqa, addu'an da aka yadda aka yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرو بن شعيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استسقى قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إن زي صلى نيمان شاير واسيتي: اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشرتك وأحيي بلدك الميت. Addu'an da yake kenan. Allahumma asqi ibadaka wa bahimatak, ya Allah ka shayar da bayinka da dabbobi. Wanshur rahmataka, ka yada rahmaka ya Allah madaukin sarki. Wa ahyi baladaka almayyit, Allah ka raya ƙasar da ta mutu, mana ta bushe kenan. Abu nawa kenan manzo Allah ya roƙa ma dan adam da dabbobi da kasan gona inda ake noma, in ba samu ruwa ba kuma ya bushe, an yi hasara, ba za a samu abinci ba kenan ko. قال وحدثني يحيى عن مالك عن شريك بن عبد الله بن ابي نمر عن انس بن مالك انه قال يتي: جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، يتي وانا متم ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, iz jaa rajulun, hadhihi hiya allati yuqalu mubhamat fi mubhamat alquran wa fi mubhamat alhadith. Alulama allafu fi mubhamat alquran. Wa jaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, qala rajulani, qalat imra'atu alaziz, qalat imra'a. Wa'annan duk ana ce da su mubhamatul qur'an. Malamai kuma sai suka bi wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, wane ne wannan mutum? Sai su ce ma shine wane. Qalat imra'atul aziz ita ce wacce. Qala rajulani su ne wane da wane. Wa'annan duk sai su bi su bayyana maka wane ne da wane da wane, shine mubhamatul qur'an kenan. Haka kuma mubhamatul hadis. Amma zamanin manzo Allah aka ce qala rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne kenan, ko ka san shi ko kar ka san shi babu damuwa. Ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya zo wajen manzon Allah sai ce, ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halakatil mawashi wa taqatta'atis subul.
Fad'ullaha ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dabbobi sun halaka, ba ruwa, ga yunwa, wata qatta'ati subulu, shikenan komai ya tsaya, ba hanya, ba yadda za yi, ba kasuwanci, ba sana'a, ba sai da sai, komai ya tsaya. Yan canji na kuka, masu kawo, masu shigo da abinci suna kuka, masu kowa na kuka, har masu shigo da motoci sai sun shiga kuka su ba. Ba haka ba ne ba, kowa na kuka. Ya Allah, ka roken mana Allah, fad'ullaha, ka rokan muna Allah. Shi yasa duk abin da ya faru Allah za a roka, shi ne zai canza muku halin da kuke ciki, shi zai sa wanda kuke kallo ɗin nan shi ne zai masa jagora ya ce kakkai kaza yi kaza, shi kenan magana ta kare. Amma har kowa ke aiwa ne ai, to Allah baya son haka nan. Allah baya son a yi mishi kishiya, sai kowa ya dandana kudansa. Amma yanzu kowa bai dandana kudansa ba tukunna ko? Eh? Ga kuɗi, ga talauci, ga abinci, ga yunwa, ba haka ba ne ba? Ga ilimi, ga jahilci. Banda Allah wai zai yi wannan? Allah shi kadai shi ne za ka ika roke shi ya yi maka abin da kake so. In Allah zai kare ka, Allah zai iya kare ka da komai. Yanzu in za ka kare kanka sai da igwa, da mota mai silke, da mota da bullet proof, da menene da menene da menene, duk wallahi dabarunmu ne. Amma duk da haka baka cikin kwanciyar hankali. In Allah ya kare ka shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mahutun, aka ce mahutun bi hifzillahi fi kulli hay'atin, fa fi hali iladin wa fi hali nash'ati. Haka ya fada ba manzo Allah, haka Allah ya kiyaye shi. To ya Allah ya kiyaye shi? In Allah ya ce ya kiyaye ka, zai iya kiyaye ka da kafiri wanda ke neman kai kashe kashi, zai kiyaye ka. Lokacin da manzo Allah da Sayyidina Abubakar suka fita za su hijira, akwai wani Abdullah ibn Urayqit Khirrit, shine ya san map, shi ya san hanya. Musulmi ne, bai san ya bayyana asirinsu ya karɓi rakuma nawa da Quraysha suka saka ba. Ya aka yi mai ya aka yi Allah ya ɗaura zuciyarsa ya je tafiyar da su kan gaskiya. Baya son kuɗi ne, baya son dukiya ne, Allah ne ya kiyaye su. Ko kafiri zai kiyaye ka, ko kafiri zai, in Allah ya kiyaye ka shikenan. To abin mamaki shine aka samu Quraishawa suka sa a bisahunsu manzon Allah da Sayyidina Abubakar ana bi tiryan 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 tiryan. Ibn Qarz ne au Ibn Qaz, ibn nasitu ismahu. Suna kai inda su manzon Allah da suka kai suka samu kogo sai suka shiga. Aka bi su aka tafi aka tafi, ana kai shi wannan da ya kware cikin kiyafa yana ganin yashin da ka taka ya san kafan wani ne, gidan su wani ne. Yana kai ya ce huna intahatir rihla, ya ce nan tafiyar ta tsaya ba a ci gaba ba, ko tako ɗaya ba kara ba, saboda wannan kafan da kuke gani shi ne kafan Muhammadu ne, ya yi kama da kafan da ke wajen Ka'aba makamun Ibrahima. Wannan kuma kafan ko Abubakar ko ɗansa. Nan tafiyar ta tsaya sai dai in sama suka yi ko kasa. Haka ya ce huna intahatir rihla imma fawq aw tahat, ba su kara ko tako ɗaya ba. To ya za a yi? Allah sai ya kawo kurciya ta zo ta yi kwai a wajen. Gizo-gizo ya zo ya saka. Suka zo, to an ce ba a ko tako ɗaya ba yi ba. Nan tafiyar ta tsaya, ko dai sama suka yi ko sun shiga ƙasa. Sai ga su Surakatu bin Malik sai suka zo lokacin suna kai ai a ce wannan wajen ko mutum ya shiga sakan gizo-gizo da ai kaɗan kwankurciya da ai kaɗan zai fashe, ba mutane ana. Ya za a ce mutane sun shiga nan ga kwankurciya ga sakan gizo-gizo? Wa inna ahwana albuyuti labaitul ankabuti. Sai suka gamsu, sai suka gamsu. Sai na Abubakar ana cikin rami hankali shi tashi, ya ɗauki ya kece rigar shi tara rami kar wani abu ya fito ya ciji manzon Allah. Ya ɗauki rigar shi ya saka, Da ya gama da rigunan shi ya ɗauki tafin kafansa ya toshe rami, in wani abu ya zo ya cije shi ya sare shi, bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗayan su ya tsuguna yana fitsari. Sai sayyidina Bakar shi, ya manzon Allah, sun gan mu. Magana ta kare, sun gan mu, ga ɗaya yana fitsari. Manzon Allah ce ba su gan mu ba. Da sun gan mu ba zai fuskance mu da al'aurarsa ba. Ma baluka bisnaini Allahu thalithuhuma. Me kake cewa game da mutum biyu Allah shine na ukun su? In Allah ya kiyaye su shikenan. Nan maganar ta kare fa. Banda kiyayen Allah waye zai iya kiyaye? Babu. In Allah ya tashi kiyaye ka, kafiri ma sai maka gadi. In Allah ya tashi kiyaye ka, kwankurciya ko sakan gizo-gizo shi ya kare ka. Al'amarin daga waki? Daga Allah ne. Allah shi ke hore maka abu, in bai hore ba kuma baka da yadda za ka yi. An fahimta? To shi sa sai a koma ga Allah, a nace ana roƙon Allah Maɗaukakin sarki, to sai kaga Allah ya yaye ma mutane halin da suke ciki. Fad'ullaha, ka roki Allah. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa ya roki Allah. Famutirna, sai Allah ya kwararo ya sauka mana da ruwan sama. Min aljumu'ati ila aljumu'a, tun daga ranar juma'a ɗin da manzo Allah ya roki Allah ake ta ruwa har sati mai zuwa, juma'a mai zuwa. Qala, ya ce fa jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa qala ya rasulullah tahaddamat albuyut. Wani mutum kuma ya zo, an nakira idza uidat nakira iqtadat at-taghayur aw kanat ayna al-ula, alaysa kadhalik? Jaa rajulun ila rasulillah fa qala ya rasulullah halakat al-amwal. Rajulun nakira aw ma'rifa? Nakira. Bayan sati kuma faja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alqaida anna an-nakira idza uidat nakira iqtadat at-taghayyur, taghyir. Namijin farko ba shine nan ba. Da ya ce ja'a rajulun, sati mai zuwa ce faja'a ar-rajul, an-nakira idza uidat ma'rifa kanat ayna al-ula. Alaysa kadhalika? Ba haka kaida take ba ne? An manta da arabiyyan ne? Faƙala ya Rasulallah tahaddamat albuyut, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk gidaje na rushewa. Wan qata'at subulu, shikenan ruwa ma ya yanki, ba iya tsallakawa daga wuri kaza, kowa na da rabi gida. Wa halakatil mawashi, dabbobi duk ruwa na tafiya da su. Ka gani ko? Rashin ruwa ya kashe su, ruwa kuma zai Allah madaukin sarki shike tasiri cikin komai. Duk abin da ka gani sababi ne, Allah ke sarrafa shi. Wuta ba za ta iya kuna ba sai in Allah ya ga dama. In ba haka ba Allah ce ya na kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Rannan wuta ba ta isa ta yi kuna ba, sanyi za ta yi. Ba haka ba ne ba. Ruwa da Allah ya sarki ya ce Musa ka ɗauki sannan ka buga ruwa. Da ya ɗauki sannan sai buga ruwa, sai ruwa ya zama dutse. Ya ce ka ɗauki sannan ka buga dutse, da ya buga dutse sai ya zama me? Allah shi ke sarrafa komai. Kada ka shaurari kowa, kada ka kalli kowa, ka kalli Allah kadai. Shi ya san da kai, shi ya halicce ka, shi zai tausaya maka fiye da yadda iyayenka za su tausaya maka. Amma ka waiwaya nan, ka waiwaya nan, gwaninta ta, iyawa na, kusanci na da wane, kusanci ka da kaza da kaza da kaza. A a a a a a a a a ba abin da zai yi maka sai in Allah ya hore maka. Misali, za ka kama rakumi ana ja ko? Saboda Allah ya yi mai, ya hore. A cikin dare sauro ɗaya a cikin ɗaki hana ka bacci. Ka bugi nan, ka bugi fuskanka, ka bugi hancinka, ka bugi bango saboda sauro ƙwaya ɗaya. Ka kasa bacci har gari ya waye saboda Allah bai hore maka shi ba. Duk ji da kai da kanka, da mai ɗan adam ke nuna kai da isa hanci, kana zaune kuda sai mai zai zo ya hau ina, ba za ka san lokacin da za ka yi mai ba. Allah na nuna baka isa ba kenan fa. Kada ka nuna ma Allah cewa kai ka isa fa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allahumma zuhur aljibal wal akam wa butun al awdiya wa manabit ash-shajar. Sai Allah ya ce, sai manzo Allah ce, ya Allah, manzo Allah bai ce a ɗauke ruwan ba fa. Sai manzo Allah ce, ya Allah, zuhurul jibal, ya Allah, akai ruwan kan tsauni, duwatsu, ai zai sauko kasa ayi amfani ko? Wal akam, da tsaunuka, wa butunul audiya, da kwari kwarrai, Wa manabita shajari, da inda bishiyoyi suke, Allah a kai ruwan wajen, Allah a kai ruwan wajen. Qala fanjabat anil Madinati injibaba thawbi, sai ruwan ya kewaye Madina kaman yadda tufa zaka cire tufarka ta kewaye ka. Injibab wa samud allazina jabu sara qatta'u, ma'ana sai girgijen da ruwa ya kikkice haka suka bar Madina, Madina na tsakiya. Banda Allah ya zai wannan. To ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, ga manzon Allah ya roki ka, ka karɓi addu'arsa. Ya Allah, muna roƙonka don girman zatinka, don isanka da iyawanka, Allah ka canza mana halin da muke ciki na talauci da yunwa da wahalhalu. Ya Allah madaukakin sarki, babu ruwanmu da Januwari ta shigo za a ji sauƙi, da Januwari da February da duk watan duniya, Allah hannunka yake, sai kaga dama. Allah ka sauko mana da rahamanka, Allah ka farfado da kasuwanci, Allah ka sa albarka cikin abinci, Allah ka canza mana wannan hali da muke ciki na tsanani, ka saka mu, ka sa mu cikin sauƙi. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.